Abin da ya kamata mutane su yi shine su ba 'yan Kannywood da Kannywood goyon baya ta yadda su ma za su ci gaba kamar yadda sauran film industry ɗin su ma suka ci gaba. Abin da gaskiya muke ba mu ba a da shi a Kannywood goyon baya ne na al'umma. So idan Allah ya sa aka samu wannan goyon bayan, aka kuma dubi harkar a matsayin tsaftatacciyar harka, to lafiya lau komi zai yi kyau. Ni nan da kake gani, inda ina da ɗiya, lafiya lau zan sa ta Kannywood, saboda duk inda ake na kamar yadda na faɗi ma, akwai na banza akwai na kirki. Ni Bakatsiniya ce, kuma kamar yadda aka sani ba a san Katsinawa da munafuci ba. Mu 'yan free falo ne, idan muna yi muna yi, in ba mu yi ba mu yi.
Dama
Lokacin da
Kamar
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake.
Barka dai ni.
Barka dai, Malam Sharfaɗi.
Yanzu wai ki kaddara ban san ki ba, a madadin masu kallo, wace ce Rabi?
Suna na Rabi'atu Sulaiman Kurfi, ana kira na da Misha. Ni asalin jihar Katsina ce, amma Abuja aka haife ni, Abuja na karatu, Abuja na girma.
To da me aka soma gwagwarmayar rayuwa?
Da abubuwa da yawa. Dan kafin in kawo nan inda nake, na yi har catering, na ni makeup artist ce da, sannan kuma na zo dai na fara shiga siyasa a hankali har fim duka.
Amma wata sana'a kika fi daɗewa a ciki?
Makeup.
Ya sana'ar makeup ɗin ta kasance?
An yi lafiya lau. Na fara with ban ma iya komai ba. Haka nan na je, akwai wata babban makeup artist a Abuja wanda ɗaukan ta gaskiya sai wani da wani a lokacin. To a da ita na je na yi internship. Bayan mun yi internship, na yi aiki tare da ita, mun daɗe muna yi. Mun je wurare, makeup ya kai ni wurare har cikin villa. Duka sanadiyar makeup. Lokacin ba taɓa tunani a rayuwata zan taka misali inda na je ba.
Da kuma da haka hakan sai kika ce kuma baki jefar da makeup ɗin, ko kuma me ya faru?
Ba jefar da makeup na yi ba. Da na zo na fara wasu abubuwan sai suka danna makeup ɗin. Wani lokaci idan aka kira ni ana so a yi kwalliyar, ba ni da lokaci. To a haka haka har su clients ɗin nawa suka gaji suka haƙura. Sai dai in suka kira, kina nan, in ce musu abin nan, sai dai in ba ku mutum kaza.
Ke kuma baki tunanin ki ɗan raini wata ba ke ma?
Na yi ma wasu training kala-kala. To amma yawanci wadda na yi ɗauka a matsayin mataimakiyar tawa student ce, ita ma ɗaliba ce, tana university a lokacin. So yawanci ita kanta bata nan. Haka nan dai aka haƙura da yi.
To ya aka kika shiga harkar abin da ya shafi fina-finai?
To shi dai harkar fim ɗin zan iya cewa Allah ne kawai ya ƙaddara, duk abin da aka rubuta maka za ka yi za ka yi. Duk da cewa akwai irin ina passion tun da na taso, tun daga primary school, kai ni tun ina nursery one ma an yi taro a makaranta. A wannan ƙaramin shekarun nawa aka fiddo mu, na yi queen of makarantar mu gaba ɗaya. Daga nan muka zo primary, can za ka tsince ni club ɗin drama. So daga nan dai har secondary school, duk wani abu dai haka na makaranta duk za ka same ni ciki. Muna da ina representing. Ina ji da muka je SS ina science class. Yan science class ba su shiga club ɗin nishaɗi haka ko na entertainment, dole sai na karatu. Amma dai ni haka nan haka nan haka aka haƙura, ni ce leader ma ta Hausa club. To zan iya cewa ya samo asali tun daga nan. Amma dai irin ba wai a raina can can ina ji ni sai na yi fim, sai na zama yar fim ko wani abu ba. Dan ban tunanin gaskiya za ma a banni a gida ba, amma da yake kaga kaddara ta ce, kowa bai ba wanda zai tsallake ya isa ya tsallake kaddarar shi. To yau gashi ni jaruma ce a masana'antar fim.
Kafin nan, duk bayan kin gama gwada a makaranta, kin ɗan cusa kai inda ba kwarjini, tunda kin ce ba 'yan ajin kuma ba abin da ake so su yi ba kenan, amma ke kika yi. Ƙarshe ɗin me ya faru? Wani jarumi ne ya ja ki, ko ya aka yi, ta hannun wa kika biyo har kika tsinci kanki a cikin harkar fina-finan Hausa?
To zan iya cewa ba wani jarumi ya ja ni ba, kamar yadda na faɗi maka da makeup artist ce ni. To akwai sadda za a yi wani fim, sai ake ni ce makeup artist a wannan set ɗin. To bayan mun je, jarumar da ya kamata ta yi fim ɗin sai ba ta lafiya. Ni kuma ni zan yi makeup. A nan producer ɗin, ranar za a fara kowa ya zo. Producer ɗin a Abuja ne, ya rasa wace ce za ta yi mashi.
To kawai sai ina wurin sai ce man zan iya. Akwai sa Abbas Sadiq a wurin, ya riƙa za ki iya, za ki iya, mun ce kai dakata dai tukunna. To dama tun kafin nan na taɓa yi wa mahaifiyata irin wannan tambayar ko za ta iya bari na in ta ce menene, ai sana'a ce, Allah ya ba da sa'a. To sai na kira ta ce ga abin da ke faruwa, ce to lafiya lau mana in yi. To a haka na fara.
To ya aka kika tsinci kanki a shirin Kwana 90?
Wannan kuma audition na gani, na yi auditioning ina ma Abuja, na yi audition na waya da ake turawa. Bayan na tura ya gani, suka gani suka ce ya masu in zo Kano, na zo Kano suka ƙara man audition ɗin, suka ga na cancanci a bani wannan role ɗin, suka bani kuma na yi.
Kin fito a 'yar gayu a shirin, kuma sannan ƙawar 'yar gayu. Wasu na cewa wai yadda kike nuna iya yin nan har kin kusa ma ki zo ki doke Mufida. Wai a zahiri ma haka yake da iya yi.
Eh to, ba haka nake da iya yi ba misali. Eh, zan iya cewa ita Kairiyar bambancin ta da ni babu yawa. Idan ka lura da inda misali na taso da kuma cikin wayan da na taso. Kaga na taso Abuja. Na taso kuma na yi makaranta tare da Inyamurai, yarurruka kala-kala. To dama mece ce iya yin? Turanci ne ake tunanin iya yin ko? To turanci kuma sai ya zama a Abuja kusan idan ka je gidajen mutane yawanci ma wasu zaka ji turanci suke yi. Gidan da ba turanci suke ba, irin gidanmu, mu gaskiya gidanmu ba a turanci. Amma mu tsakaninmu Ingausa muke haɗawa don babanmu ma bai so ya ji muna wannan turancin, Allah ya ji ƙanshi. To amma da yake inda na taso ne, inda na yi karatu da sauran su, shi kuma wannan role ɗin akwai wani abu da fim. Idan aka baka role ana son ka taka rawa a yadda karaktan abin da aka baka yake. So da an fiddo ni 'yar ƙauye, kaga ai babu yadda za a yi in yi turanci, tunda ina 'yar ƙauye ta ji turanci balantana har ta yi koko. To amma fiddo ni aka yi a matsayin wadda ta yi karatu ta je ƙasar waje ta dawo. Automatically duk waɗanda suka yi wannan suke da wannan exposure, 'ya'yan masu kuɗi suka je suka yi karatu ƙasan wajen suka dawo, zaka ga haka halin su yake.
Wato sai kika kaddara cewa ke ma kawai kin je ƙasar waje ne kin dawo.
Shine dama fim ɗin. Kai character, kai taka rawar da yayi daidai da abin da aka baka ka taka rawar shi.
To yanzu bayan fitowa a Jaruma kuma akwai wata rawar da yake taka a Kannywood?
Eh, ba Kannywood ba. Ina yin voice over, wato ɗaura murya za a ce mishi?
Eh, ɗora murya.
Yes. Ina yin voice over, wasu zaka ga drama ne, wasu zaka ga murya ce haka za mu hau mu ɗaura wani fassara aka yi ake so mu hau saman muryan wani yana magana mu yi. Wani kuma zaka ga talla ce haka na murya kaɗai ba tare da an ga bidiyon mutum ba.
Bidiyon ki ba. To bayan shi Kwana 90 ɗin, wani fim ɗin ko kika yi a Kannywood?
Bayan Kwana 90 na yi Manyan Mata, kowa ya sani. So na yi wasu ba su fito ba dai har yanzu.
Ina kike so ki kai a Kannywood ɗin nan?
To alhamdulillahi za a ce, saboda burin kowane jarumi ɗaukaka ko? A ce ka je wuri an san ka. To alhamdulillahi an samu wannan, tunda duk inda ka je za a nuna an san ka, za ka samu alfarma kala-kala a dalilin haka. Sai kuma bai fi ƙila burin zama wata rana a ce ni yau na yi producing fim ba. Ni na shirya wannan fim ɗin. Misali.
To wani ƙalubale kika fuskanta a harkar fim?
Gaskiya babu wani ƙalubale. Tunda maganar gaskiya ni da umarnin iyayena na zo, sai da mahaifiyata ta yarda 100%. Sannan duk rana kafin in fita in je location sai na kira ta da safe na gaida ta, na ce to za a zan fita, ce Allah ya ba da sa'a, Allah ya yi kaza kaza. To kuma ka san dai duk wanda yake tare da addu'an iyaye.
Amma ya kike ji idan wasu na yi wa 'yan matan Kannywood gani gani haka?
To, abin da nake so mutane su fahimta shine a ko'ina akwai nagari kuma akwai na kirki. Duk inda ka je ka ga na banza za ka samu akwai na kirki a wurin. Bai kamata a haɗa mutane gaba ɗaya a yi masu kuɗin goro a ce dukansu 'yan iska ba ne ba. Sannan kuma kowa misali da abin da ya kai shi wurin. Akwai wanda za ka ga sana'a ce mai kyau, 'yan Kannywood da ake masu wani gani gani, yau idan aka ce babu Kannywood dubban mutanen da za su rasa ayyukansu suna da bala'in yawa. Saboda akwai waɗanda da wannan Kannywood ɗin suke ci suke sha.
Suke taimaka ma iyalansu da 'yan uwansu da komai da komai nasu. Abin da ya kamata mutane su yi shine su ba 'yan Kannywood da Kannywood goyon baya ta yadda su ma za su ci gaba kamar yadda sauran film industry ɗin su ma suka ci gaba. Abin da gaskiya muke ba mu ba a da shi a Kannywood goyon baya ne na al'umma. So idan Allah ya sa aka samu wannan goyon bayan, aka kuma dubi harkar a matsayin tsaftatacciyar harka, to lafiya lau komi zai yi kyau. Ni nan da kake gani, inda ina da ɗiya, lafiya lau zan sa ta Kannywood, saboda duk inda ake na kamar yadda na faɗi ma, akwai na banza akwai na kirki. Idan misali Kannywood take, idan har ta samu tarbiyyar da ya kamata kuma ita tana cikin na kirkin ne, duk inda ta je za ta za ta zama wakiliya ta kirki.
Zama wakiliya ko
Idan ko ta banza ce, ko da makarantar islamiyya take koyarwa misali, za ta je ta nuna wannan halin banzan nata.
Wai a da kafin ki girma haka, an taɓa yaudarar ki?
Yaudara sosai, wanda kai ma ka san halin maza ai akwai ku da yaudara.
Misali ke wanne ne wanda har yanzu ke ɗan tuna a ranki?
To akwai sadda nake makaranta health, akwai sadda wani saurayi na muna tare da shi fa lafiya lau irin sosai, har kamar za a yi magana aure da sauransu, kai an ma fara, an san shi a gidanmu, an san ni a gidansu. Kawai na zo na gan shi tare da ƙawata. Ƙawata ta sosai ita ma.
Kawai dan kin gani sai ki ce wani abu?
A'a. Soyayya suke. Ashe duk fooling ɗina suke yi, sai ya kira ni a waya ce in bata ma. Ni ban san ashe soyayya suke ba. Kawai sai ranar da Allah ya kawo ƙarshen abin na gane soyayya suke. To wannan abin gaskiya ya tsaya ma a rai. Na yi kuka. Kuma da na yi rashin lafiya da yake a health muke, ita ma ta yi min allura.
Ce amma misali ke tsakani da Allah baki taɓa yaudarar wani ba?
Gaskiya ba ni yaudara. Saboda ni ba Katsiniya ce, kuma kamar yadda aka sani ba a san Katsinawa da munafunci ba. Mu 'yan free falo ne, idan muna yi muna yi, in ba mu yi ba mu yi. To in ban yi zan faɗi maka ban yi, in haƙuri zan baka haƙuri ka je ka nemi wata. In kuma ina yi lafiya lau.
Kafin mu je ga fagen abin da shafi siyasa. Yanzu Rabi tana da tsayayye ne?
Tsayayye, me kake nufi da tsayayye?
Eh, akwai wanda ya fito.
Ban ma da saurayi.
Eh, shi.
Ƙarshen tsayayye ko zaunanne.
Eh, shi ne yanzu dai Rabi ba ta da tsayayye.
Shi ne ai na cewa ban ma da saurayi, ƙarshen tsayayye ko zaunanne.
Amma ya ƙofa a buɗe take.
Anya kau.
A tun da ba tsayayye ai sai a buɗe.
Eh, ƙofar dai rufe take dai. Sai mun yi healing from past heartbreak, sai mun warke daga heartbreak ɗin da muka samu a baya.
Wanne ne na baya?
Eh. Na bayan ai suna da yawa, ka san mazan sai a hankali. To mun ba su break su ma su je su huta.
Ki ce dai wasu mazan sun yi laga-laga da zuciyarki.
Eh, sun yi.
To ya aka yi Rabi kika tsunduma a siyasa?
To, kamar yadda ka sani, ni gaskiya ƴar gwagwarmaya ce. To cikin gwagwarmaya ta na shiga irin support group haka, ƙungiyoyi na siyasa da ake yi da su na za ka ga promoting tallar ɗan siyasa da sauransu. To ni gaskiya yadda aka yi na shiga zaɓen 2019, lokacin 2019, a lokacin muna da support group ɗinmu, ƙungiya tamu da muke da su na matasa. To ya zama ni ce nake jagorantan, nake wakiltan mata, ɓangaren mata nake jagoranci. A haka dai aka fara siyasa. A haka a haka har muka na zo na zama mai wayar wa mata kai. Misali akwai wani talla haka da na taɓa yi, NGO suka ɗau nauyin tallar. Ana kira ga mata akan ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu. Eh.
Ana wayar wa mata kan siyasa, su fito su riƙa zaɓe, su ma su fito a zaɓe su da sauransu. Sai ni ma na ga a to me zai hana, tunda idan har mata su suka fi ƙuri'u, su suka fi zuwa su yi zaɓe, in har za su fita su je su yi zaɓe, me zai hana su ma a ba su dama wata rana a zaɓe su ko kuma a sanya su cikin harkokin siyasa? To haka sai na ji ina son abin, na zama advocate for women in politics. Ya zama dole mata mu miƙe mu shiga harkokin siyasa.
To a jihar Katsina yanzu menene matsayinki?
Mai taimaka ma gwamna ta musamman akan kafofin Yaɗa labarai.
Ki me
Special assistant on digital media.
Me kike yi akan hanyoyin yaɗa labaran abin da ya shafi gwamnatin taku ta jihar Katsina tun bayan da aka naɗa ki?
Ina yi ma gwamna misali bidiyoyi haka idan na ayyukansa da ya yi, ko kuma wata doka idan an fito, zaka ga an yi videos an nuna ma jama'a duk wani ayyuka da gwamna yake yi. Ina videos kuma da su hotuna, duk muna sassanyawa a shafukanmu na sada zumunta.
Amma ya aka kika samu wannan mukami a Katsina?
Eh to, na taɓa yi ma gwamna wani bidiyo ne na yadda ayyukan shi da ya yi, ƙudurarrukan shi ga al'ummar jihar Katsina. To da ya kalli bidiyo ɗin, ya ga bidiyon ya yi mashi, sai ya aika a kira ni. Bayan ya kira ni, sai muka zauna, sai ya yi man interview, ya man tambayoyi, ya interview dai proper one, yadda har da ƙalubale da misali idan kaza ya faru ya za a warware kaza, duk da sauransu dai, duk na bashi ansa. Ya gamsu da duk ansoshin da na bashi, sai ce kawai in je zai man SA, in je in turo CV ɗina.
To yanzu kina ganin a jihar Katsina kwalliya ta soma biyan kuɗin sabulu?
Kwalliya ma riga ya biya kuɗin sabulu ai. Koko saboda ba ma iya 'yan jihar Katsina ba, gaba ɗaya al'umma zan ce sun gani da idanunsu. Saboda gaskiya ba dan yana nawa ba, zan iya cewa babu gwamnan da ya yi achieving, ya yi abubuwan da gwamna Dikko Radda ya yi cikin ƙanƙanin lokaci daga shigar shi, daga farawar shi. Mutane su ma suna ganin haka. Saboda mutum ne shi gaskiya jajirtacce, mai tausaya ma al'ummar shi. Gaskiya a kullum ba shi da wani tunani da ya wuce ya za a yi ya taimaki talakawan jihar Katsina, don shi su ne damuwar shi.
Me saƙonki na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga mutane shine a daina yanke ma ɗan adam hukunci. Misali kamar yadda kai magana ɗazu kan cewa duk ana yi ma 'yan Kannywood wani irin kallo da wasu irin maganganu. To abin da nake so mutane su gane shine mutum bai da hurumin ganin mutum kawai ya yanke mashi hukunci ba tare da ya san ko shi wane ne ba. To ai ƙoƙari a fahimci wane ne mutum kafin a yanke mashi hukunci. Don gudun kar a yanke mashi hukunci ba daidai ba, kuma sai ka ga mutum ya je ya ɗau haƙƙin mutum. A je kuma ranar tsayuwa ka zo kana ansa abin da ba shi ba ne.